ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan unguwa, unguwan Gado da ke nan garin Ɗakin Gari, Shanga Local Government, ƙarƙashin Yauri Emirate a Kebbi State ta Najeriya. Wanda mun haɗu ne a cikin wannan gari ba don komai ba sai don ziyarar 'yan uwa musulmi, 'yan uwa musulmai da muke tare da su muna tafiyar da da'awa, da kuma 'yan uwa waɗanda ke tare da 'yan uwan da muke tare da su. Idan ba a manta ba, ni ɗan Shanga Local Government ne, kuma da dama wasu sun sani, wasu mun yi karatu tare da su a Argungu, kamar limami na Ahlus Sunna na wannan gari, wato Liman Malam Zubair. Mun yi interview tare da Malam Zubair a nan Yauri 1991. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci suka wuce, ni ban wuce ba. Muna tare da su Shu'aibu Makirin, su Malam Abubakar Giron Masa da sauransu, da wani marigayi da ke nan Yabo wanda ya rasu. Malam Aliyu, Aliyu Dogo, ɗaya ne shi ma daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya rahamshe su. Shekara ta dawo muka zo kuma muka sake yi. Wancan lokacin har da Ahmad ko Mahmud bin Yauri. To, amma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarta shiga ta Argungu. Sai na samu Vice Arabic na wannan lokaci, Malam Alhassan Ɗalibi Libata, shi ma ɗan Yauri ne. To, ina zuwa Malam Ibrahim Adamu, Malam Adamu Ibrahim Ingaski ko Malam Ibrahim Ingaski da Ibrahim Mu'azu Ingaski. Shi ne ya bani leta, ya ce in kai ma Malam Alhassan Ɗalibi Libata. Kuma Allah ya sa na kai ma Malam Alhassan Ɗalibi, ina kai ya ce, to tun da kai ɗan Yauri ne, don mu ne bari mu nemo 'yan Yauri mu haɗa ka da su. Don ni lokacin ban taɓa zuwa Argungu ba tun lokacin da Allah ya halicce ni, sai wannan rana. Lokacin kuma na je da aure na 1992. To, me zai faru? An kai ta neman 'yan Yauri ba a samu ba, sai an ka ce ai akwai ma shugaban 'yan Yauri wanda ake gani ana ce mai Malam Zubairu. Sai an kai ta nema, an kai ta nema, an ka sami, ka je mun ka same shi da rawanin shi da doguwar farar riga, ya yi bacci, ya yi zuwa zuwa cikin aji. Sai an ka zo da shi, an ka ce to ga wani ɗan ƙasar ku. Ya tarbe ni, daga ina? Nace daga Saminaka. Saminaka da eh, to ai dummun ne. Wa ka sani? Nace na san Malam Musa Husaini Giran Masu, dama tare muke, su har sun riga mu. Shi ya yi ta kai kawo ya kira su Malam Musa Husaini ya haɗa mu tare da su. To yau gashi Allah ya ƙaddarci mun shigo garin, wato Ɗakin Gari na Shanga Local Government, garin Malam Zubairu, kuma muna tare da shi tun ɗazu. Har ƙofar gidan shi na je, mun yi ziyara, mun ga 'yan uwa da ɗiyan shi wasu daga cikinsu. Alhamdulillah. Gashi mun samu jarrabawa ta fara wannan karatu. Wannan karatu na so a ce tun lokacin da Malam Suleiman ya fara, a ce mun samu wannan na'ura. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
Duk wanda kuka iya dubara, ba ku iya wani abu sai da abin da Allah ya tsara. Ku dai ku yi ijtihadi, don haka muna da ladan ijtihadi na ƙoƙarin da 'yan uwa suka yi ta yi don abin ya zan ya wakana. Wallahi nasihar da Malam Suleiman ya yi, nasiha ce mai faɗin gaske. Ya tattaro ɓangarori da dama, kusan ma a ce kowane ɓangare. Kuma na so a ce matasa sun lura. Malam Suleiman dai alaramma ne, bi ma'ana mahaddacin Ƙur'ani. Ina ganin matasa ya kamata mu lura. Malam Suleiman dai bayan haka, Malam Suleiman ɗalibi ne da ya karanci littattafan fiƙihu da na hadisi da na lugar Larabci da na usulul fiƙihi. Malam Suleiman dai da kuke gani, yaron nan da ya fara yin karatu, ɗalibi ne da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddarci har ya je ya yi digiri. Ya yi digiri na akan civil law, wato common law kenan. Bayan wannan digiri da Malam Suleiman ya yi, Allah ya yi mai arziki, ya sake samun dama ya je law school. Idan an ce law school, makarantar da za ta baka dama ka zama lauya. Malam Suleiman lauya ne na musulunci. Bayan haka, Malam Suleiman, ya ku matasa, Malam Suleiman yana ɗaya daga cikin masu gudanar da wa'azi na local government na Yawuri da na Yawuri Emirate gaba ɗaya. Kuma ko a jiha Malam Suleiman zai iya gabatar da wa'azi ko na ƙasa. Don haka matashi, kunnen ka nawa. Bayan wannan, Malam Suleiman imami ne, limami ne babba na babban masallacinmu na Ahlus Sunna da ke Yawuri. Ya kai matashi, ya kamata ka sani. Bayan haka, Malam Suleiman hawa yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarci yana ɗaya daga cikin malaman da ke gabatar da tafsiri na Ramadan. To matashiya, kafin mu ce komi, ya ku matasa, na san an yi ta fata in shigo, Allah bai bani iko ba sai yanzu. Kuma da zan shigo, mun shigo tare da ɗan uwa Malam Bello, wanda ke tafsiri a nan, wato Tondigada, mun hi sani ne da Malam Bello Police Station. In ya kai wani ya riƙe abin, wani ya riƙe mana, ko ba a haƙuri. In ya kai wani ya riƙe shi, a riƙe shi. Wannan shine Malam Bello, mun fi sanin shi da Malam Bello Police Station saboda jimawa yana gabatar da tafsirin nan a nan police station da wa'azoji daban-daban. Duk da yake ya yi wa'azoji da dama. Na san da akwai tsararrakin Malam Bello nan cikin garin. Guda nawa gare mu irin Malam Bello? Muna tahe da Malam Musa Ustaz. Shi dai Malam Musa Ustaz ba sai an faɗi ba, ɗan boko ne tsuran shi. Kuma Malam Musa Ustaz, in ba ku riƙe ba, wani ɗan agaji ya zo ya muna agaji ya tsaya nan wurin. Malam Musa Ustaz alaramma ne tun shekara 15 da sun ka wuce. Ina ganin a ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ɓangaren Jos, Malam Musa ya yi zama duk lokacin da aka turo malami na national, Malam Musa ke jamai baki. Tun bai ko san zai yi aure ba. Ya yi ta yi har ya haddace Alƙur'ani. Yau Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddarci Malam Musa ya ƙetara, ya tashi ya fita. Wato ba ku yarda da ni ne shi yasa. Akwai fa aiki yau dai, mun samu jarrabawa da yawa.